Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai wa kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wani bakon labari cewa hukumar Hizba sun cafke shahararren ɗan barkwanci wanda yake rairayen baɗala da zantukan batsa. A wani lokacin yakan haɗa da yi wa addini izgili da sunan wasa, a wato wanda ake cewa G Fresh, wanda aka sani da Al'amin G Fresh, wanda bidiyonsa shahararru ne, yana rawa daga shi sai gajeren wando da sauransu. Hukumar Hizba ta cafke G Fresh a yau ɗin nan kamar yadda kafafen yaɗa labarai suka bayyana, kuma manema labarai suka je suka zanta da hukumar Hizba suka faɗi dalilan kama shi. G Fresh ya daina doka, ya yi watsi da umarnin da kotu ta bashi ta hukumar Hizba cewa duk wanda ya yaɗa wata baɗala a social media ya zo ya apology, ya nemi yafiyar gwamnati, ya cike fam, ya alƙawari ba zai ci gaba da yaɗa irin waɗannan bidiyoyi ba. Sauran sun yi, amma shi G Fresh da ire-irensa ba su je ba, sun yi watsi da wannan batu. Kuma ya ci gaba da gudanar da irin waɗannan abubuwa da sun ci karo, sun saɓa wa halin zamantakewar mu, sun saɓa wa addinin mu, sun saɓa wa al'adar mu. Daga cikin waɗannan abubuwa akwai wani bidiyo, daga ciki akwai izgili ga Alƙur'ani mai girma wanda G Fresh ɗin ya yi ba da jimawa ba, wanda aka ga yana karanta Fatiha amma kuma da salo na izgilanci.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kowa ya ce amin. Allah ya ji kan mama da su.
Ba wannan ne karo na farko da G Fresh ya abin da izgili ne ga addini ba. Dama hukumar ta taɓa cafke shi akan yana yin sallah da wasa, yana wa sallah wasa da izgili.
Kai jama'a, to jama'a, yau na san ofis ɗin G-Fresh Alamin, aka the Kano State Material. Me faru? Yau sallah ake, me faru? Me faru? Kai jama'a, ba Allah, addu'a yake yana sallah. Me faru? Wai me faru ne? Me faru?
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kowa ya karanta mata wannan. Such a thing. Hakika hakika Kano State Material G Fresh Alamin, jiya na yi saurin sallah, kuma sauri a sallah kuskure ne, amma uzurin da nake so musulmin duniya su min shine yunwa nake ji. Yunwa nake ji, me faru? Mutum yana ɗaukaka ba uzuri kenan, me faru? Jiya ni ban sani ba, kun gane? Ni abin da na sani ne, na san na sha bakin shayi, na sha na hana shayi, na fita. So har ƙarfe 2 na rana ina jin bakar yunwa, kuma na ƙi na je, ban je gidan tuwo ba jiya. Ban je gidan tuwo ba, ban je neman kayan ciki ba, ban je gidan tuwo ba. So abin da ya faru kenan guys, da Allah. So a mun uzuri a matsayin ku na musulmin duniya, kusan cewar mutum yana ɗaukaka, kuma shi duk ɗan adam tara yake, bai cika 10 ba. In kai kuma ka cika 10, me faru? Sai ka fito ka gaya min me faru, ɗan adam ne kai, ka cika 10.
So a ci gaba da addu'a, kuma sannan duk wani kuskure insha Allah, insha Allah ba za a sake shi ba. So alhamdulillah na
Hukumar Hizba, musamman mai girma Commander General, cewar Hizba na nan a garin nan za ta bari irin waɗannan mutanen su baje kolin su. Saboda haka hankali mai girma kwamanda ya tashi, kuma bai kasa a gwiwa ba, ya kira ni a matsayin operation department cewar lalle ya ban awa 24 duk inda
Hakika waɗannan bidiyoyi nasa da suke taɓa janibin addini sun fi muni, kasancewar addinin Musulunci babu wasa a cikinsa. Bayan da za a kai sallah ta wasa ko kai karatun Qur'ani na wasa, balle ka shigo da wani abu da wargi wargi, izgili izgili, wannan zai taɓa janibin Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Ba shakka kamar da malam ya faɗa, jihar Kano jiha ce ta masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba zai ɗauko addinin sa da manhajinsa a riƙa wasa da su ba, al'ummar jihar Kano ta sa ido. Ina jinjina ga ita kanta hukumar Hizba a karo na biyu bayan jinjina ga gwamnatin jihar Kano a karo na farko. Domin gwamnatin jihar Kano, gwamnatin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, ita ce take da falalar ba wa hukumar Hizba fawa daidai da yadda dokokin jiha suka tanada na ta kama ire-iren waɗannan mutane. Inda gwamnatin ta so tana iya yin kwaskwarima kamar da ta yi wa masarauta kwaskwarima. Kenan da yaddatta ne hukumar Hizba take gudanar da tsare-tsarenta bisa dokoki da ka'idojin da hukumar ta tanada na yaƙi da ayyukan baɗala. Da wannan ne muke fatan alkhairi ga mai girma gwamna, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa nisan kwana mai albarka, ya kuma sa wannan gwamnati tasa ta ɗore, domin duk gwamnatin da za ta marawa hukumar irin Hizba baya, wallahi muna santa. Ba ma adawa da kowa sai idan wani abu ya shafi addini, wato shi wannan ɗin ya ɗan taɓa, ko kuma Ba ma son wani dan wata manufa ta siyasa, sai dan wasu dalilai na addini. To da haka Abba Kabir Yusuf ya cancanta a so shi ta wannan fuskar saboda marawa ita wannan hukuma baya, musamman bayan ta taɓarzar da aka yi, gwamnatin ta fito ta nuna matsayarta tare da ba da haƙuri ga shi shugaban hukumar Hizba, Alhaji Ashek Aminu Ibrahim Daurawa, game da kusakurai da suka shigo ciki. Kuma dama duka ɗan adam ajizi ne. Abin da ake so, in mutum ya yi kuskure ya karɓi gyara, idan kuma ya abu da nufin gyara ɗin sai aka ankarar da shi akan kuskuren, ya karɓi wannan gyara. Da haka muna jinjina ga ainihin wato ko ita wannan gwamnati. To saboda haka ire-iren waɗannan bidiyoyi na G-Fresh sannan banda waɗannan akwai raye-raye da rawa ta rashin kyauta wacce 'ya'ya za su iya gani su ainihin ɗauka, kamar da shi wato Dr. Mujahid Aminuddin ya ambata.
A dinga yi ana haƙuri. Kano State Material Jeffrey Charlemagne jiki da kuɓewa ɗanya mai faru. To ci gaba da askin ka mana. Isiyaku Fifi Jallo. To, Kano State Material Jeffrey Charlemagne jiki da madara ne ke magana.
Ba shakka waɗannan miyagun abubuwa ne. Wani lokacin G-Fresh yakan yi maganganu masu harshen damo waɗanda ma'anarsu haƙiƙanin batsa ce.
Magana ake ta tuwon bula, mai faru? Tuwon bula ta ce wayo ziyara Fonsto. Ayyo, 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 ayyo. Magana ake ta shashaka. Malika shashaka, mai faru? Ke ba ki san shashaka ba? Ke ba Bahaushiya ba ce, shi sa ba ki san. Ni original Bahilla ce ne, dole in san shashaka. Yan comment section, ku gaya mana me shashaka. Katama daren annan. Malika ta zo gaba na ta zama dungui dungui. Ni fa giant ni gane, ai ganin Malika.
Mace ta kai ita ma ta yi anko da mijinta. Dan ni da mijina nake anko.
Za a dire ni wancan style din.
Shine
Gyaɗa mai gishiri. Suna ki kwantar da hankalinki, ke ƴar gata ce. Ke ƴar gata ce. Ba gurguwa ba ce ke, kina da miji.
Duk abin da nake hana ka baka hannuwa, baka hannuwa. In answer ne kake so, I will give you an answer with a good explanation. Baka hannuwa.
Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da takaitacciyar hirar da manema labarai suka yi da shi wato Dr. Mujahid Aminuddin, wanda shine mataimaki na hukumar Hizba, a shafin DW Hausa.
To yanzu haka muna tare da Dr. Mujahid Aminuddin Abubakar, mataimakin babban kwamandan hukumar Hisba ta jihar Kano. Kamar Dakta, wani ƙarin haske za ka yi mana kan kamun da jami'anku suka yi wa jarumin na TikTok Alamin G Fresh?
Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba miƙa godiya ga Allah da salati ga manzon Allah. Ka san duk ran da aka ce mutum yana hawa social media, akwai abubuwan da mutum yake yi wanda suka tsallake hankali, wanda ya zama ya ci mutuncin musulunci, ko ya ci mutuncin shari'a, ko ya ci mutuncin addini, ko ya ci mutuncin al'ada. To sai ga mutane suna ta kama na ƙorafi, wanda ƙorafai iri-iri za a kama da reference na bidiyo, da reference na TikTok, da reference na abin da a gani, wanda hukumar Hisba ta ba da lokaci, ta ba da dama, wanda idan ka duba yanzu ya fota biyu, muka ce duk wanda ya wani abu ko ya janye, ya zo ya kawo man da kansa ya ce ya janye, ya zo ya faɗa da kansa ya ce ya janye, ya ɗauki alkawari. Akwai fom ɗin da muka fito da shi mun tuba, wanda duk wanda aka samu ya cike fom ɗin, da izinin Ubangiji abin ya wuce. Amma ba shi ba, duk wanda aka ba shi wannan dama, daman nan bai gyara ta ba, kuma ya ci gaba da wasu abubuwa da za su saba mana mutunci da al'ada, wanda mu gari ne na masoya Annabi, wanda mutum yana karanta Fatiha ko kuma yana izgilanci da Qur'ani.
To kaga abubuwa ne da ba za mu yarda da su ba. Wasu kalaman batsa, wasu rawa, wasu iri da duk ba al'adan bace, ba ɗabi'un bace ba. Kuma duk abin da muke tsoro shi shine yaran gobe. Nan gaba idan ka bar yara suna haka, to baka san me zai haifar ba. To shi sa kullum ƙoƙarin da muke yi ba wani abu muke da shi personal ga mutane ba. A'a, abin da muke so kowa ya gyaru, kowa ya kintso, kowa ya abin da ya dace. Wajen jazakumullahu khairan.
To kamar Dakta, shi G-Fresh yana daga cikin waɗanda suka ƙi wa shirinku na Operation Kauda Badala mubaya ne?
Dama shi wannan operation abin da muka ba dama program muka shirya na mun tuba. Duk wanda ya taɓa hawa intanet ya wani abin da bai kamata ba, na farko zai zo ya cike form, na biyu zai yi alkawari, na uku ba za a sake ganewa ya violating wannan rules and regulation ba. Amma duk wanda aka kama shi ya sake violating, ya yi abin da ba a sashi ba, ko ya yi abin da bai dace ba, ko ya ci gaba da abubuwan, to daga ran da fa ya zo Kano muka samu, to fi sabilillah za mu je mu ram da shi. Shi sa yanzu mun daina fita mu tafi operation ɗin nan, za a kawai abin da muke cikawa muke yi da mutum.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan sauran jawaban Dr. Mujahid, Allah saka masa da alkhairi, za mu nazarci wannan batu kamar haka. Abu na farko, hukuncin abin da shi Al'amin G-Fresh yake addini da kuma hukuncin abin da yake a shari'a. A addinance kowa riga ya san cewa izgili ga Alqur'ani, kamar hanyar da ya bi na karanta Qur'ani da wani salo na izgili, ba shakka wannan fita ne daga musulunci. Duk da muna san mutane za su ɗauki abin da za su ji abin gingiringim, suke ganin cewa addini yana da sauƙi, kuma bai kamata a ce mutum yana sallah ko yana jingina kansa da addini ba ɗan ƙanƙanin abu kamar wannan, kamar da mutane za su zata a ce wannan zai iya cire shi daga addini. To mu sani cewa addinin musulunci yana da ƙa'idoji da sharuɗa. Abu mai sauƙi ɗan ƙanƙane sai ya cire mutum daga musulunci, kamar da ɗan ƙanƙanin abu ne mutum zai furta ya shigo da shi. Misali, kowa riga ya san cewa furta kalmar zagi abu ne dandanan zai iya fitowa daga bakin mutum. A yau da kamar haɗa kan wanda ya furta zagi a haƙƙin Allah ko a haƙƙin manzon Allah ya ridda. A yau wanda ya furta kalmar ya zama Kirista ya yi ridda. A yau mutumin da ya furta Isa ɗan Allah ne ya yi ridda, kuma gashi abu ne ɗan ƙanƙani yayi, bai kai tsayin abin da G-Fresh na karanta Qur'ani cikin salo na izgili ba. To amma wataƙila duk da haka wani zai ga cewa abin bai kai girman zagi ko wani abu ba. To amsa a nan shine addinin musulunci yana da ƙa'idoji da sharuɗa na shiga da fita. Kuma duka waɗannan ƙa'idojin da sharuɗan kowanne zaman kansa yake, kuma kowanne yana iya cire mutum daga musulunci. Munin wancan ya ɗara da wannan, kowanne da gwargwadonsa, amma gaba ɗaya sun yi tarayya wajen cicciɗa mutum su cire shi daga addinin musulunci, wani lokacin in sun haɗu, wani lokacin ɗaiɗaikun su ma kaɗai. Misali, izgili. Duk mutumin da ya duba wata sunna ta Qur'ani ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar gemu ya izgili, kamar mutum ya ga mutum mai gemu ya wa gemu izgili, bayan ya san cewa siffar Annabi Muhammadu ce, kuma har ran sai ya riƙa jin cewa duk masu gemu haka suke, hakan Annabi ya yi ridda. Baya ga haka, kamar misali mutum ya wa Laraba izgili, ba dan su Laraba, kamar misali mutum ya wa Laraba izgili ba wai dan ba kabilarsa ba ne, sai dan kabilar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne, ya yi ridda. To haka zalika kuma ba a janibin littafin Allah, wanda ya ɗauko Alqur'ani yake karanta da wani salo na wasa bayan ya san maganar Allah ce, ya ridda. Girman Allah ya wuce a karanta maganarsa cikin salo na wasa da wargi. Yawwa, ba ina nufin mutum a cikin fim ya karanta ba, wannan wani abu ne daban. Mutum zai iya karanta Qur'ani a cikin fim duk da ya san ɗaukar sa ake, amma a lokacin yayi ne dan a ɗauka, amma dai Qur'ani yake karantawa. Amma kamar ya comedy da karatun Qur'ani ko ya comedy da sallah kamar da shi G-Fresh yake, wannan ba shakka yana cire mutum daga musulunci. Shi ake kira suna kufrul istihza, kafirci na izgili. Misali, Allah subhanahu wataala yana ba mu labarin waɗanda za su zo su cewa manzo Allah inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, za su ce wasa muke, muna tattaunawa ne kawai, muna wasa, muna kutsa ne cikin magana, muna wasa. Allah zai ce musu, Allah ya ce a gaya musu la ta'tadiru, kada ku kawo wani uzuri, kar kafartum ba da imanikum, kun kafirta, kun kafirta bayan imaninku. Allah ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, shin da Allah da manzansa da ayoyinsa kuke wa izgili, su kuka mai da abin wasa? La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, ka ku ƙara kawo wani uzuri, kun kafirta bayan imani. Me yasa suka yi ridda? Saboda izgili ga Allah da manzansa. Kalaman da suka furta, zama suka yi kawai suna ƙirƙiro maganganu na izgili ga Annabi Muhammad da sahabbansa, amma fa a cewar su ba su yi da nufin izgilin ba, sun yi ne da niyyar wato auna azanci na magana da fasaha da ƙwarewar waƙa, wato irin saja'i na magana. Lokacin da suka zauna suna cewa me? Ma ra'ayna mithla qurra'ina ha'ula'i la argaba butunan wa akzaba alsunan wa ajbanu inda liqa. In na faɗa daidai ibarar, ba mu taɓa ganin mutane irin waɗannan makarantar nawa ba, suna nufin Annabi Muhammad da sahabbansa.
Masu jarabar kwaɗayin cin abinci.
Mafi ƙarya a magana, sannan kuma Ainihin matsorata a filin daga. Suna annabi suke wa da sahabbansa. Kaga a nan su a janibinsu suna ganin cewa wasa suke kawai, suna gwada azancin magana ne, amma Allah ce la ta'tadiru, ka ku kawo kowane irin uzuri, qad kafartum ba'da imanikum, kun kafarta bayan imani. Kenan ko da da wasa mutum yake, in an yi magana ce wasa nake fa, ni ba kafirci nake nufi ba, to ya yarda. Allah da manzansa sun fi ƙarfin ayi wasa da su. Duk wanda koyi comedy da Allah ko da manzansa ko da littafin Allah ko da hadisan manzon Allah, ya fita daga musulunci, kad kafartum ba'da imanikum. Da haka wannan shine hukuncin abin da Al'amin yake na izgirin Qur'ani ko sallah. Haka ana buƙatar alƙana masa hukuncin abin da yake, a nuna masa hatsarin haka ko ya tuba. Idan ba haka ba, bayan hujja ta hau kansa, dalilai sun tabbata, ya gamsu cewa eh, wannan abin ga hukuncin sa a shari'a, kuma ya je ci gaba da yi, shikenan ya yarda. Wannan shine hukuncin da shari'ar musulunci ta tanada game da wanda yake yin izgili ga addinin musulunci, ya yarda. Kuma addinin musulunci zai ladabtar da wannan mutumin matuƙar hujja bata tsaya kansa ba. Idan ya ci gaba da yi, hujja ta hau kansa, zai iya bayuwa ana shari'ar musulunci da a kashe wannan mutum. Amma a tsarin constitution na Najeriya, a sashe na 204, duk mutumin da yake izgili ko yake tozarta ko yake ɓatanci ga addinin da wasu mutane suke girmama, suka ɗauke shi a matsayin addininsu, abin bautarsu, sai wani zo ya zagi abin ko ya ci mutuncin abin ko ya aibata shi, to za a yi masa ɗauri na shekara 2 ne. Wannan haka yake a constitution na Najeriya. To da haka G-Fresh a yanzu hukumar Hizba tana da damar da za ta ɗaure shi tsawon shekara 2 saboda wancan abu da ya yi, matuƙar bai fito ya janye waɗannan kalamai ya nemi yafiyar al'ummar musulmi. In ya janye, to hukuma za ta iya fasa gurfanar da shi a kotu. Amma idan bai janye ba, hukuma tana iya gurfanar da shi a kotu, kuma kotu tana iya masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Amma game da abin da ya shafi ɓata tarbiyya da al'ada, shi ma kowa riga san mai hukuncin sa a shari'a, mai hukuncin sa a dokar ƙasa. Duka addini da dokar ƙasa ba su amince da wannan ba. Ina daidaita addinin musulunci da dokar ƙasa ba ne, kada wani ya ce hukuncin shari'a musulunci bai wadatar ba sai na haɗa da ta dokar ƙasa. A'a, inda shari'ar musuluncin ake a Najeriya, ba abin da zai sa ambaci wani abu constitution. Amma na ambace shi ne saboda ko da an faɗi hukuncin shari'a din, to dole sai an koma ga tsarin da ita ƙasar ta yadda take tafiya akai a matsayin tsari. To da wannan nisa dole za mu buƙaci faɗin menene hukuncin abin a dokoki na Najeriya. Da haka muna jinjina ga hukumar Hizba da shi Dr. wato Mujahid, Allah ya saka masa da alkhairi wajen bibiyar G-Fresh. Sai na gaba gaba da wannan shine 'yan social media su ɗauki darasi. Abin da ya faru da Murja ba da jimawa ba ya faru da G-Fresh da makamantansa. Wani abu ne da ake yi musu da gata, ana ta ƙoƙarin tsamar da su ne daga wata jahannama. Nan ɗan adam ne ke tuhumar ka, yana amfani da hukuma wacce take bata samu cikakken ƙarfi ba, saboda ba tsarin da ake tafiya akai ba irin tsarin wato da ita hukuma ta ginu akai ba ne tun asali, tunda hukuma ce da ta raba addinin musulunci. Da a ce yanda take akan tsare-tsare na irin na addinin musulunci, a ce gaba ɗaya Najeriya tsare-tsaren mulkin ta sun ginu akan tsari na addinin musulunci, to fa wannan bawan Allah ire-irensa ba ma za su fara yin wannan abu ba. Misali, ba za ka je ƙasa mai tsarki ka yi abubuwa irin waɗannan ba. Amma a Najeriya sunan cewa wato wannan hukuma tana da ‘yanci, hukuma gwamnatin jiha ita ce ta kafa ta, to amma dai tsarin addinin musulunci yana da rauni sosai a tafiyar tsarin mulki na Najeriya. To duba da haka, duk da wannan, amma kuma ga ƙalubalen da suke fuskanta, an kama shi, ba wanda ya hana a kama shi saboda sunan hukuma suka kama shi. Yaya kuma idan mala'iku suka kawo masa sammaci? Ranar da kana cikin waɗannan raye-rayen ka ji mala'ika ya fi ya jara ranka, kai ido biyu da mala'ika, mala'iku mutuwa suka tafi ranka, suna cewa akhriju anfusakum, ko fito da rayukanku, su cire mutum su tafi da shi wutar jahannama. Hukumar ba karama ba ce. Abu na ƙarshe ƙarshe da shi G-Fresh, wanda ana ganin kamar yana ɗaya daga cikin abin da suka tanzara hukumar Hizba hatta ya kai masa sammaci, akwai kalaman da ya na Allah ya bashi ya irin Murja, kamar yadda na gani a cikin wani takaitaccen bidiyon sa.
Allah, Allah, Allah ka arzurta ni da ya kamar Murja Ibrahim. Allah, Allah ka arzurta ni da ya da zan haifa mai hali irin na Murja Ibrahim, my daughter. Allah ka arzurta ni da ya mai irin halinta. Eh, ni jiki din madara shi Fresh Alamin Kano State material, original ɗan Hausa Fulani. Wannan personal addu'a ta ce. Me ya faru? So maganan da nake yi, ni abin da bana so a ce ɗana zai yi, to bai wuce abin da ni bana yi ba. Duk wani abu da nake yi, ina so ɗana ya yi.
Hutu duniya ne, kowa ya gani ya san cewa I am aje voters, I am voti, ina sarara, ina huta a ne gari ba rana ba sanya.
Duk da yake waɗannan maganganu na G-Fresh da ya ba baƙi ba ne ba, a duba da abin da aka labarta mini cewa tun a baya ma waɗanda suke biye da shi sun ji shi yana cewa in yana da ya zai iya kai ta club. Da haka irin waɗannan kalaman ba baki ba ne dan ya roki Allah ya bashi ya irin Murja. To amma kuma duba da kasancewa Murja ɗin tana cikin waɗanda suke ɗauki ba daɗi ko suke a kotu tsakaninta da wannan hukuma, kuma ta fito ta karya doka, hana abubuwan ɗauki ba daɗi ne kamar da hukumar Hizba Ko ƙoƙarin nuna cewa doka bata isa ba ne. A daidai wannan lokaci fito yake cewa Allah ya bashi ya irin ta, kamar yana so ya wayar da kan, wato ya lalata tunanin waɗanda ke bin sa akan cewa abin da take ba komai ba ne ba.
Kuma kamar yana hukumar Hisba habaici ne da shagube.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.